Taken shirin namu wasiya Garban Abuja, domin ka san yau Garba Kore kwana 9 ya tattara ya tsere Abuja birnin Kano. Ina ta shan caragin cakacin cacar baki daga masu faɗa ba cikawa. Ko da yake yanzu na ji sun ɗauki Kawu Sumaila suna ta masa bulala ta rashin kunya saboda kawai ya faɗi gaskiya ce a kula da amanar Kanawa. Na dai gaya muku Garba yana can Abuja, yau ma dai a masallacin Maitama ya hatta masallarsa ta Juma'a, ya kuma yi sammako ya samu duba a waccan masallaci. Hudubar da ya ce babu shakka ta da kansa, musamman da ya ji limamin masallacin Juma'a kuru-kuru ya kira sunan Kano yana ba da misalin ta.
Kabiru, yau na yi sallah a masallacin Juma'a na Maitama. Akwai limamin masallacin ma Nasiru ya yi wata doguwar huɗuba ta ɗaga min hankali, wadda hankali na ya tayi sosai. Wadda kamar ni ne na raba na raɗa masa, ko kuma a ce aboki na gida da Ahmad ne ya raba ya raɗa masa.
Na'am, me ya faru a birnin tarayya Abuja kenan?
Ya yi magana akan haɗin kan Najeriya da musulmin duniya gaba ɗaya. Ya ce mafi girman asara shine rashin haɗin kan musulmi. Har ma ya ba da misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
Ya ce ga wani abu da ya fi ciyarwa, ya fi sadaka, ya fi sallah, ya fi azumi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me wannan? Ya ce ai wannan abu shine sulhunta abokan rigima musulmi. Wato sulhunta musulmi da musulmi a duniya. Kai sulhunta ɗan adam da ɗan adam akan wata masala. Ya ce wannan abu ya fi komai lada a duniya, Kabiru.
Abin da ka daɗe kana kira.
Abin da na daɗe ina kira. Sannan ya ba da misali ya ce mu Najeriya mun ji kunya. Mu mutanen Najeriya mun ji kunya musamman ɓangaren demokuraɗiyya. Ya ce a gurin Amerikawa muka karɓo demokuraɗiyya, amma sun fi mu tsari, sun fi mu ɗa'a, sun fi mu ƙwarewa, sun fi mu iyawa. Mu kawai shirme muke zabgawa a Najeriya. Ya ce wannan taɓargazar ta yawa, wannan abin ya yi muni, a ce a kama yara ba wadda yi magana, kowa ya yi shiru. Ya ce ga rigima yanzu duk Najeriya ba kamar Kano, jama'a ba kamar Kano, kasuwanci ba kamar Kano, karatu ilimi ba kamar Kano. Ya ba da misali ya ce amma yau abin kunya da takaici Kano kai ya rabu, ba a ci gaba, ba ci gaba gaba ɗaya Kano wai masarauta ma yanzu ta zama guda biyu. Ya ce mun ji kunya mu 'yan Najeriya. A Abuja a nan Maitama, a nan Maitama haka aka yi wannan, Kabiru.
Wato kamar yana jin saƙonninka.
Eh, mu mutanen Najeriya mun ji kunya. Ya ce Kano yanzu sarakai biyu ne. Ya ce kuma dattawan Kano 'yan siyasa ba su da aikin koma sai rigima. Wannan yana wane ƙarya kake, wannan yana wane. Ya ce wallahi mun ji kunya mutanen Najeriya. Abuja ma Nasiru limamin masallacin wannan unguwa Maitama shi ne yake wannan huɗu ba, Kabiru, a gabana ina zaune.
Wato sai ka je maka wata allura kira-kira da ka daɗe kana yi wasu ba sa so.
Kwarai ko, ya kira ga musulman duniya, yayi wani misali da shaidan, sharri irin na shaidan. Ya ce shaidan yana da masaniya cewa duk musulmi ba zai bauta wala ba in ba Allah ba. Amma ka san abin da yake yi nasara akan musulmi shine ya farraka musulmi, ya raba kawunan musulmi, ya haɗa rikici a cikin musulunci. Har ma ya ba da misali ya ce shaidanu sun je aiki sun dawo yadda yake raba su kamar sojoji. Duk wanda ya dawo ya ce na yi kaza, sai ya ce ba kai komai ba, na yi kaza, ya ce har ma sai an samu wannan ya ce na raba miji da mata, ya ce to zo kai ne na kusa da ni, kai ne babba a cikin masarauta ta yau. Ya ce iya asara iya wannan, yau gashi nan ba abin da ake sai rigima, ba ma ƙauna junanmu, wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. Ya ce babu wata ƙofa da za ta shigo musulmi ya wulaƙanta illa sai kan musulmi sun. Annabi ya gaya mana mu kiyaye rabuwar kai, amma mun ki yadda, gashi nan kai yana ta rabuwa. Kuma ya ba da misali da jihar Kano. Ya gama hudubarsa kam ya ba da misali duk Najeriya, bai ɗauko Sokoto, Lagos, Katsina, Bauchi, Kebbi, duk bai ɗauko ko ina ba, Kano ya ɗauka, ita ce cibiyar Najeriya, ita ce cibiyar Arewa. Da Kano ya ba da misali ma Nasiru. Muna godiya ga irin wannan limamai na duniya da Allah ya ba masu imani, masu ilimi. Ma Nasiru nan yau ya ɗaga min hankali oba, kowa yana ji. Allah ka haɗa kan musulmin duniya. Allah ka haɗa kan musulmin duniya. Kabiru, kana
Wato kai da ka je ya ambaci Kano sai hankalinka ya tashi.
Yanzu ya kira Kano kuma ya ba da misali akan gwamnan Kano ne yanzu ma, ya ce yanzu gashi nan gwamnan Kano ana ta so sai an haɗa shi rigima da mai gidansa. Sai na ji kamar da ni yake, sai na kalmar shahada kuma na kafara. Yace me ya amfanin a dinga haɗa rigima shugabanni? Yace na baya an haɗa su rigima, yanzu ma ana so a haɗa su rigima. Da Kano ya kama suna ya misali da gwamnan Kano. Kabiru, don Allah mu shigo hayyacin mu. Na yi maganan nan kwanan nan, ni kaɗai ne maganan nan ba tare da limamin masallaci ba, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Kuma na ba da misali da yaran nan da aka kakkama aka tsare, ice ba su kaɗai suka daga tuta ba. Yara a kudu sun daga tuta, ina ka gansu da yunwa, ina ka gansu a daure, ina ka gansu a rame? Yace babu, saboda haɗin kan shugabanninsu. To wai mu me yasa shugabannin nan ba sa jin huɗu ba ne? Me yasa shugabannin nan ba sa jin kiran Allah da Allah yake yi ne? Me yasa shugabannin nan ba sa jin faɗakarwar da ake ta yi, malamai suke ta yi ne? Duk gurin nan da muka yi sallah ba irin mutumin da babu a gurin. Amma haka za a ji huduban nan a tahi kyamar, babu wanda zai ɗauki huduban nan ya kwatanta abin da na kwatanta ɗin nan, kira ga mutane a zo a tare a haɗa kai. A'a, sai dai wane yana rigima da wane, bari mu zuga wane. Wacce tana rigima da wance, bari mu zuga wanci.
To ina ko za mu zauna lafiya? Kuma ya ba da misalai da yawa. Malam Kabiru, wannan abin da yayi ya ɗaga min hankali sosai a hudubar nan ta yau. Na gode wa wannan malami, na ji daɗi da dai sallah a wannan masallaci. Wallahi azimu Kabiru, sai mun tashi a tsaye mun gyara. Ba wani abu da za mu ci nasara a duniya mutukar babu haɗin kai a cikin lamarinmu, babu shi kowanne iri ne, babu shi Kabiru. To Allah ya sa a baya nake a masallacin ma ban shiga cikin masallacin ba, amma dai da yana hudubar nan, Allah ya sa malamai su ɗauki irin wannan huduba su ta yinsa a Najeriya Arewa, malaman mu su ta wannan huduba. Kuma yayi magana akan talaka ma, ya ce babban matsalar shine duk talaka ya girmama shugaba, sannan shi kuma shugaba kowanne iri ne ya ji tausayin talaka. Kana ji Kabiru?
Ina jin sarkin yaƙi.
Idan har shugaba zai ji tausayin talaka, talaka zai girmama shugaba, ya ce ƙasa za ta zauna lafiya. Yace amma talakawa mu ma ya faɗo kanmu, ya ce ba ma ganin girman masu mulki, sannan su kuma masu mulki ba za su ji tausayin mu ba. To kaga mun faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ga Kawu Sumaila shi ma ya yi kira ga gwamnan jihar Kano Abba kamar yadda kake kira kai wa mai gidansa Batulci, shi ma yana ta wannan kira naka.
Kawo magana dai faɗa magana ce ta ilimi, magana ce ta hankali, ni ma na goyi baya, haka ce magana ta gaskiya. Amma dai lallai haƙƙin mutum ɗaya ba zai kai haƙƙin mutum miliyan 20 da wani abu ba. Mutanen da suka zaɓe a jihar Kano da wanda ba su zaɓe shi ba mun haura mu a
Amma a iya cewa Kawu Sumaila ya tono faɗa da aljan wanda ba gani ake balle a raba, la'akari da tun bayan waɗancan kalmomi da ya furta ake ta masa rabbi mai zafi na cewa wai daman ya fita koma jam'iyyar ta APC.
Kawo maganarsa ce irin ta huduban nan da ake yi yanzu a masallaci da na ji, gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba. In dai zaka faɗi gaskiya sai ka rufe idonka, sai ka toshe kunnenka kuma. Ai shi in ka lura magana da kawo yi magana ce ta gyara kayanka. Na gaya ma ni ma ina tare da wannan, ban yadda ai rigima da Kwankwaso ba, amma na yadda a tsaya a bai mutanen Kano haƙƙinsu da suke zaɓe suka zaɓi gwamnati. Kabiru, Allah ya haɗa kan shugabanninmu. Yanzu da wannan malami yana magana da Ganduje da Kwankwaso kamar yadda nake, ai kaga zai taya ni akan haɗa kan shugabanni a Najeriya, musamman da yi misali da Kano. Kano mu muka fi kowa yawa, mu muka fi kowa malamai, mu muka fi kowa 'yan kasuwa, mu muka fi kowa 'yan siyasa, mu muka fi kowa lalacewa, mu muka fi kowa abun kunya.
Ma'ana wai a cikin waɗannan jigajigan jigogin guda biyu waye baya son ai salo ne?
Allah ka haɗa kansu, Allah ka daidaita su, da wanda yake so da wanda ba so, Allah ka jawo hankalinsu, Allah ka haɗa kan mutanen Kano da Najeriya gaba ɗaya. Shugabannin mu Allah ka ba su ikon yi mana adalci, mu biya Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Wannan Kabiru iya addu'a da za mu yi kenan matsaya haka. Allah ya saka da alkhairi ga wannan limami, wannan malami, Allah ya saka masa da alkhairi. A huɗu da ita yau ta ɗauki hankali na 100%. Shi yasa na yi amfani da wannan dama na kira cewa a kallaci huduban malamin nan ma Nasiru, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, kuma a kallaci abin da ya zo da shi, don Allah mu tashi mu gyara, domin gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba. Haka ba.
Kuma ina jin sunan shirin namu na yau takensa shine huɗubar kora Abuja.
Eh, huɗu.